Sauti na huɗu, bayani kan tattalin arziki da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Wata matsala muhimmiya shine nisantar neman dukiya ba ta hanyar halal ba. Cewa wanda ya samu dukiya ta hanyar haram ta ko'ina, ya ki halal ya ki haram in ji mutanenmu, to Allah ba zai kula ba shi ma ta kowace hanya ya shigar da shi wuta. Wannan ruwa akwai ta cikin Amali Tusi, shafi na 182, Albihar juz'i na 103, shafi na 13. Duk wanda ya nemi dukiya ya ki halal ya ki haram, to Allah zai shigar da shi wuta ta kowace hanya. Manzon Allah yana cewa wanda ya kasabin dukiya ba ta hanya halal ba, Allah zai talauta shi. Talaucin nan yana iya zama talauci na lahira, yana iya zama talauci na duniya, yana iya zama talauci na rai, na nafs, na zuciya. Ga dukiya amma talaka ne, ga dukiya mai yawa amma yana rayuwa irin rayuwar talakawa, yana wahala. Ruwayoyi da yawa sun zo suna suka mai tsanani game da neman dukiya ta hanya haram da kuma wahala da Allah zai sa mutum da shigaltar da shi da wasu abubuwa daban, da kuma haramta masa wanzuwar dukiyar ta hanyar gaskiya. Tuhafil Uqul shafi na 94 da Almahasin juz'i na 2 shafi na 445, har ila yau Tuhafil Uqul a shafi na 321. Wata ruwaya tana nuna mana cewa duk wanda ya tara dukiya haram to ya tara guzurinsa na zuwa wuta. Bihar Anwar juz'i na 103 shafi na 10 hadisi na 44. Wani babban haɗari da tara dukiya ta haram yake ciki shine idan ya ci wannan dukiyar ba za a karɓi ibadarsa ba. Imam al-Baqir ya rawaito cewa mutum yana cin dukiyar haram sai Allah ya ki karɓa hajji da umra daga gare shi, ya ki karɓar sadar da zumunci ko da ya ba da ita kyauta ga makusantansa ba lada, har ma aurensa lalatacce ne a wajen Ubangiji. Auren da aka yi da dukiya ta haram duk aure ne lalatacce. Wannan yana nuna mana cewa za a samu asarar wada'i na cin dukiyar haram, za a haifo 'ya'ya marasa albarka. Wasu musibin da suke faruwa a cikin al'umma akwai duba a cikinsu. Da wace dukiya aka yi aure, da wace dukiya aka haifo su. Al'umma idan ya zamanto da dukiya haram ake aure, ake haifo su, da dukiya haram ake ciyar da su, to duk irin musibu da bala'o'in da suka faru cikin wannan al'ummar, kada kai mamaki. Idan kai mamaki, kai ne abin mamaki. Don haka ba yanda za a yi a ga daidai a cikin wannan al'umma, ba yanda za a yi lamarin ta gyaru, saboda zunubin yana da asar wada'i, wato a jikin jinin mutanen ƙasa yana bi masu yin wannan aikin. Don haka tasirinsa za a gan shi a cikin rayuwar al'umma kai tsaye. Fasadi da fitintunu da suke faruwa da yana dawowa yawanci daga irin wannan bala'i. Saboda haka kenan ƙashin bayan tafi al'umma dole a kula da abin da take ci haramun ne, me take sawa, me take ci, me aka ciyar da ita, da me aka yi aure a cikin wannan al'umma. Wannan abin duba ne kuma abin tsoro ne. Sakamakon rashin aminci zai babu al'umma da musibu da fitintunu wayanda ba sa zaton za su iya faruwa a cikinsu. Don haka babban hasara ce sosai mutum ya kasafin dukiya ta hanyar haram da za ta haifar da fitinu da bala'i a wannan duniya, sannan a lahira ya shigar da shi wuta. Duba Bihar Anwar juz'i na 103 har ila yau shafi na 12, bayani kan ruwa da take nuni ga lallai dukiyar haram wuta za ta kai mai ita. Da ruwa da take nuna har ila yau fushin Allah yana kan mutumin da ya ci dukiyar muminai ba tare da haƙƙi ba. A cikin Bihar Anwar shi ma ya zo juz'i na 104 shafi na 294 hadisi na 8. Haka ma a juz'i na har a wannan juz'in da ya shafi na 295 hadisi na 9.
Dukkaninsu sun yi nuni da haɗarin cin dukiyar musulmi ba tare haƙƙi ba. Kamar yadda a Mizanin Hikima juz'i na 3 shafi na 100,000 shafi na 2701, hadisi na 17,648, shi ma har ila ya zo. Musamman rantsuwa na kasuwanci bisa ƙarya, mutum ya ringa rantsuwa wallahi kaza wallahi kaza, shi ma babban bala'i ne da yake shafa albarka. A taƙaice tasirin cin haram ba ƙaramin mummunan abu ba ne, ba ƙaramin mummunan abu ba ne. Na farko, loma idan yi sai mala'ikun sama da ƙasa sun la'ance shi, matuƙar wannan loman ba a kasayar da ita ba, tana nan a cikin jininsa. Jami'ul Hadis shafi na 289 ya zo da wannan matsala mai haɗarin gaske. A hadisin Miraji har ila yau a juz'i na 75 na Bihar al-Anwar shafi na 172 hadisi na 9, shi ma dai ya zo da shigen wannan magana ta haramcin cin dukiya haram, neman dukiya ta hanyar haram da tara ta ta haram, inda zai manta abincin mutum kenan a wuta ta jahannama, wal iyadu billah. Don haka ne za mu ga Imam Ali yana kore soyayyarsu ga wanda yake cin haram. Wanda ya ci dukiyar mumini ta hanyar haram, to lallai ba zai taɓa samun soyayyarsu ba. Wanda ya za cikin shi ma Bihar juz'i na 104 shafi na 296 hadisi na 17. Za cikin Bihar Anwar juz'i na 66 shafi na 313 hadisi na 7, sha duk wanda ya ci haram ba za a karɓi sallarsa ba kwana 40, ba za a amsa addu'arsa ba kwana 40, kuma duk naman da ya ginu da haramun ta wuta ta fi cancanta da shi. Kuma loma ɗaya tana iya sa nama ya tsiro a jikin mutum. Wannan shine haɗarin haram a jikin mutum. A wata ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da ta zo a cikin Jami'ar Hadis shafi na 289, jikin da aka ciyar da shi da haram baya shiga aljanna. To waɗannan ruwayoyi da ma ruwayoyi da yawa da mu kawo ba da suke nuna mana sakamako mummuna da yake wajen dukiya haram da tara ta, da yanda yake zamantowa ya gina mutum kan haram, da yanda zai tabar da shi a duniya da lahira. Wannan kawai aishi bala'i a gare shi da kuma al'ummar da yake cikinta, domin tasirin sai na so a cikin al'umma. Haɗarin cin dukiyar haram ba ƙaramin abu ne. Idan ana neman zaman lafiya, idan ana neman ci gaban al'umma, idan ana neman tattalin arzikin ta ya gyaru, idan ana neman ilimin ta ya gyaru, idan ana neman tarbiyyar 'ya'yanta su gyaru, idan ana neman komai na al'umma ya tafi daidai, wannan muhimmin lamari a muhimmantar da shi. Sau tari ba mu taɓa gani an samu gwamnatoci wayanda suke duba zuwa ga wannan ɓangare na halaye na Garba. Kai an taɓa yin ma gwamnati a jiha wacce ta ce za ta yaƙi munanan halaye, amma idan aka ba wani matsayi ya sace duki al'umma, sai a yi mishi Allah isa, sai ya ginu a haram, ya ci haram, ya kwashe duki al'umma haram. Wanda gyara shi ne a kama shi, a nannaɗe hannunsa, a hukunta shi, a ƙwace duk abin da ya sata, a mai da shi baitul mal, a kuma rarraba talakawa da miskinai, a yi musu maganin abin da ke damunsu na tsaro da lafiya da ilimi da sauransu da shi. Wannan shine hanya, ba na abu ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.